Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkamu da warhaka. Fatan na same ku lafiya. Fatan an yi sallah lafiya, an fita daga watan Ramadana lafiya. Allah ya sa muna ɗaya daga cikin wanda za mu samu alfanu na wannan wata mai albarka. Allah ya sa muna ɗaya daga cikin ‘yantattun bayi na cikin wannan wata mai albarka. To, a yanzu za mu ci gaba da kawo muku littafin Abla Adnan wanda ya tsaya dalilin watan Ramadana da muka shiga. Amma yanzu idan Allah ya ara mana dama da lokaci, za mu ci gaba da ɗora muku inda za mu tashi a part 4. A part 3 mun ji ne inda Abla take da ƙuduran niyoyi daban-daban a kan mahaifinta, sabon mahaifinta wanda ta samu, wanda kuma shine mahaifinta wanda ta samu cikin rashin tsammani. To, a yanzu za mu tashi a part 3. Da fatan za ku yi sauraro lafiya. Wuraren ƙarfe 1 na dare tana kwance ta ji hayaniya a harabar gidansu, kasancewar window ɗin ɗakinta yana ta harabar gidan. Kasak ta yi a lokacin da ta ji ɗaya daga cikinsu na faɗin, "Alhaji, muna cikin gidan nan, sannan kana dab da jin labari mai daɗi, don duk wanda ke cikin gidan nan sai ya mutu yau." Wani ras gabanta ya faɗi, ko kafara ba za ta yi ba, ta san Alhaji Salisu ya aiko musu 'yan daba. A hankali ta koma ta zauna, ta ma rasa menene za ta yi. Wani police da ke santa ta tuna, an ta san shine kaɗai zai taimake su a yanzu, domin station ɗinsu nan yake ba nisa. Ringing ɗaya ya ɗauka, a hankali ta yi sallama inda ta katse sa daga kirarin da yake mata. Tana jin shigowar su main falo ta sake da suka balle ƙofa, cikin ta ya ƙara ƙugi. Ɗakin Hajiya Maimuna suka fara shiga, wanda tana tsaka da bacci ta ji saukan kulki a kanta. A zabure ta miƙe ganin mutane masu fuskoki a rufe a kanta. Da duka suka raka ta falo, don ga oda na Alhaji ya ce musu dukkan da za su mata sai ya fi na kowa, sannan kada su barta ta yi motsi kafin a kai ta lahira, su mata lilis lilis kafin su kashe mishi ita. Bayan fitowa da Ashana da Yar Gwal ne ogansu ya kalle su ya ce, "Don ubanku, wace ce Abla a cikin ku?" Da sauri Yar Gwal ta ce, "Tana ɗakin ta wallahi. Ba gida za ta kwana ba," Hajiya Maimuna ta ƙarasa tana mai rawar jiki. Wani mari mai kyau ogan ya kwashe ta da shi kafin ya maimaita cikin fushi, "Wace ce Abla?" "'Yata ce," Hajiya Maimuna ta faɗa a tsorace. Zumbur Yar Gwal ta miƙe tana mai faɗin, "Oga, mu je na kai ka ɗakin ta." Gaba Yar Gwal ta yi, ogan yana biye da ita a baya har bakin ƙofar ɗakin Abla, wadda dama siyan lokaci ya hana ta fitowa, don Inspector Sadiq ya faɗa mata yana nan zuwa ta taya shi siyan lokaci. Jin muryar ogan ta yi inda yake faɗin, "Abla, kafin na irga 10 ki buɗe ƙofar nan, idan kuwa ba haka ba za ki ɗauki gawar babarki a hannu." Key ɗin ɗakin ta murɗa ta fito tana mai faɗin, "Ba sai ma ka irga 10 ba." Bata na aune bai ɗauke ta da mari wanda sai da ya sa ta tuntsirawa. Dafa kuncinta ta yi tana mai kallon sa kafin ta yi wani murmushi wanda ya ƙara harzuƙa sa, ya watsar da ita kan kujera yana mai ɓalla belt ɗinsa yana faɗin, "Bari na fara yi miki fyaɗe tukunna, in ya so na kashe ki yadda zaki mutu cikin baƙin ciki, tunda dama anyways dole ki mutu. Besides, babu wanda zai rayu cikin gidan nan. Ba mun zo don wani gold, kuɗi ko diamond ba, mun zo ne don rayuwarku." Wata irin dariya Abla take ce da ita wanda ta shammaci kowa. Kallon belt ɗinsa ta da ya fara ɓallewa ta yi, ta sa hannu ta janye baki ɗaya. Ta ce, "Hala wanda ya baka kwantaragin kashe bai faɗa maka nan gidan masu zaman kansu ba ne. To bari na sanar da kai. Ka daina min barazana da faɗi. A kyauta ma idan kai ne zan iya baka. Dan dama ina neman abokin mutuwa ne. Kaga idan ka kashe ni kai ma zaka biyo ni, saboda HIV and AIDS shine ƙaramin ciwon da ke jikina, kar a kai ga STD. Ni da ka gani na fi miciji dafi." Ƙara matsawa gabansa ta yi tana mai wata kwararkwasa da bata san tana da ita ba. Hankaɗa ta yi da jaraba ya ce, "Don ubanki kar ki taɓa ni. Kar ku zo kai ku zo ku fara kashe min waccan ramammiyar su san da gaske muke." Kafin kiftawar ido Karkuzu ya sakar wa Ashana bullet a kai wanda a take ta baje bata shura ba. A tare suka saka ihu, kar ma a ce ɗaukar wadda har da fitsari ta yi a jikinta. Sai saki kunamar bindigarsa a karo na biyu 'yan sanda suka yi raiding gidan. "Ku ajiye makamanku, sannan duk wani abu da kuka faɗa zai iya zama hujja a kanku. You are under arrest. And ku sani kimanin 'yan sanda 20 suna zagaye da gidan nan, kar wanda ya ƙoƙarin gwada shirme da mu, domin duk wanda ya gwada zai mutu." Muryar Inspector Sadiq ta karaɗe ɗakin.
Alamu ya yi ma 'yan sandan hudun da ya zo da su akan su sa musu handcuff. Ogan nasu ne ya jawo ya juyo ya kalli Abla, ya nuna ta da hannunsa, sannan ya nuna idanunsa alamun yana sa mata ido. Bata tsaya kula sa ba, ta yi kan ashana tana mai jin hawaye yana bin kuncinta, inda Hajiya da 'yar suke ta kuka da salati. Bayan an kama 'yan ta'addan, Inspector Sadiq ya tako gurin yana mai faɗin, "Ku yi haƙuri, sannan insha Allahu sai na sama mata justice." Tashi Abla ta yi tana mai masa godiya yayin da take jin girmansa da kimarsa da kuma ƙaruwa a zuciyarta. Ya daɗe yana son ta kuma yana bibiyar ta, amma bata taɓa bashi dama ba sai sau ɗaya, shi ma dan zai mata amfani wajen kama wani ne. Tun fara amfani kawai take da shi, wanda gashi a yau ɗin ma amfani ta yi da shi. Idan har ta ce za ta auri Sadiq, shi ne ya ci baya, domin shi ɗin mutum ne kamili da ya cancanci mace kamila 'yar babbar gida. Hotunan gawar ashana 'yan sandan suka ɗauka kafin ya bar su da guda uku su tsare su kafin safiya. Suna nan zaune kan gawar ashana wayar ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ta yi ƙara. Da saurinta ta tashi ta ɗauka wayan ta kara a kunne. Muryar Alhaji Sale ta tsinta a ɗaya ɓangaren yana mai faɗin, "Ina fatan aiki ya kammala." Ta yi zargin shi ne, amma a yanzu ta tabbatar, kuma dole za ta koya masa hankali. Ba za ta so 'yan sanda su kama sa ba, saboda idan suka kama sa sun ɓata mata abu plan ɗinta. A tunaninta ma ba zai kamu ba. Alƙawari ta kuma ɗauka a kanta akan sai ta wulaƙanta shi, sai ta tozarta shi. Kashe wayar ta yi ta kai ɗakinta ta ajiye, sun za ta mata amfani. Washe gari bayan an haɗa ashana, Abla ta je nemo masu mata sallah, amma kowa sai ya ce ba zai ba. Haka ko da ta je majalisar da liman ke zama, magana ɗaya ce wanda ran take kufula da ita. Cike da bala'i ta kalli magidanta ta ce, "Yau Allah ya yi mu Asiya, sunan ashana na gaskiya, rasuwa, amma roƙonku na zo ina yi akan ku zo ku yi mata sallah, kun gagara saboda kawai tana zaman kanta. Na ji na yarda ashana ta yi rayuwar da bata kamata ba, amma kusan menene tsakaninta da ubangijinta? Ta iyo hatta kai liman da kake zaune kake nuna ka fi kowa sanin Allah, ta fi ka mu'amala mai kyau da ubangijinta. Ni shaida ce, ba ta taɓa barin lokacin sallah ya wuce ta. Wani abu da baku sani ba, a kullum sai ta raba dare tana nafila. Azumin na nafila, duk da tana karuwanci, ba ta bari ya wuce ta duk Alhamis da Litinin. Bata kashe kowa ba. Menene matsalar ku?" Mutumin da ke kusa da liman ta nuna da yatsa tana mai goge kwalla ta ce, "Nan kullum sai ka je siyan doyanta. Ko kana tunanin ban taɓa ganin ka ba? Me yasa baka kyamaci abin da take siyarwa ba sai yanzu da ta zama gawa ne? Ina ce kai ma liman kana aikawa a siya maka. Har ji na yi kwanaki ka ce baka gajiya da doyarta a cikin wannan majalisar." Nuna su ta yi da yatsa baki ɗayansu ta ce, "Dukkan ku munafukai ne. Allah kaɗai ya san abu mafi muni da kuke yi a bayansa. Idan kuma ni na fara muku tone-tone, kowa sai ya gudu." Bata tsaya jin abin da za su faɗi ba ta bar gurin, don dama tana tunanin akwai abin da ba ta tunanin akwai abin da za su faɗa ɗin, don dukkan su ba su da shi. Ta yi mamaki tana isa gida liman ɗin ya taho da zugarsa akan za su mata sallah su kai ta. Haka nan aka mata sallah, wanda yawanci masu siyan doyanta sun halarta, kana aka kai ta makwancinta. Dama bata da kowa, dan ko da ta zo Hajiya Maimuna ta ɗauke ta, ta shaida mata ita marainiya ce, bata da kowa a duniya. Haka nan shatin ashana ya rufe, wanda ya firgita Hajiya Maimuna sosai da sosai. Washe gari Abla ta shirya ta nufi ofishin 'yan sanda. Kallon Inspector Sadiq ta yi lokacin da ta zauna a kujerar da ke ofishinsa. Kafin ta ce, "Babu adadin godiyar da zan maka ta biya. Na gode sosai, Sadiq. I'm just sad da ya zamana I'm just using you." Murmushi ya yi da ya bayyana dukkan jerarrun haƙoransa kafin ya ce, "Then keep using me, I won't mind being used by you." Ƙasa ta yi da kanta karo na farko a rayuwarta da ta ji ta kasa haɗa ido da wani mahaluki. Charm ɗinsa kenan, how wish za ta iya masa more, amma a zuciyarta ba ta jin za ta cutar da shi ta hanyar amsar soyayyarsa. Shi ya katse mata tunaninta ta hanyar faɗin, "Har yanzu ba su faɗi wanda ya aiko su ba. Amma ki kwantar da hankalinki, muddin case ɗin nan na hannuna ba za su taɓa kuɓuta ba. Kar ma a ce wanda ya yi harbin." Godiya ta kuma masa kafin ta yi sallama da shi akan za ta wani guri, da kuwa irin nacin da yi na ya kai ta, amma ta ƙiya. Kai tsaye tana fita a ofishin nasa ta ciro wayanta ta kira number sister ɗin Stephen wanda ke aiki a jaridan Early Morning. Tana ɗagawa bata tsaya wani dogon surutu ba ta ce, "Idan gidan jaridan ku suna son labarin da za a karya da shi gobe da safe, su zo SS Wool Company yanzu." Duk ta kashe wayan ba tare da ta tsaya jin abin da za ta ce ba. Bike ta wanda ta isa kamfanin a daidai, don tana zuwa Alhaji Salisu na ƙoƙarin shiga kamfani ɗin. Sannan 'yan jaridan Early Morning wanda mutum huɗu suka zo don ɗaukar rahoto. Dama abinka da masu nema yau ya same su har gida. Da bar Abla ta zauna gaban Alhaji Salisu ta fashe da wani kuka wanda ya jawo hankalin 'yan jaridan gare ta.
Bodyguards ɗinsa da ke ƙoƙarin kakkama ta yi wa alama da su bari, sakamakon 'yan jaridan da ya gani sun fara haska shi da kyamara. A matsayinsa kuma na babban mutum a gari, ba zai bari mutuncinsa ya zube ba. Kuka take wiwi, inda ɗaya daga cikin 'yan jaridan ta tako gabanta tana mai saka mata mic a baki, tana mai cewa, "Baiwar Allah, lafiyan ki ke wannan kukan a gaban babban attajiri kamar Alhaji Salis? Shin ko kina da wata alaƙa da shi ne?" Wani kuka Abla ta sake fashewa da shi tana mai dafa goshinta, kana ta ce, "Godiya ke tsakanina da shi. Bawan Allah nan mutumin kirki ne da ban taɓa ganin irinsa ba. Ni da mahaifiyata muna zaune a garin nan ne cikin rashin gata, amma hakan bai sa mu shiga cikin kowa ba. Muna kwance aka kawo mana hari wanda ya yi sanadiyyar ran yayata da bata ji bata gani ba. Shi ne na zo na samu wannan bawan Allah wanda ya yi amfani da ƙarfinsa aka kama waɗannan 'yan ta'addan, inda a yanzu haka suna police station. Duk godiya ga wannan bawan Allah, sannan ya yi mana alƙawarin cek na miliyan 1 wanda shine da yana faɗan a rubuta min na kasa riƙe kukana. Gashi har da mota da ya zo da ita yanzu ya mallaka min. Ban taɓa tunanin zan hau BMW mai tsada haka ba." Wani kuka ta ƙara fashewa da shi tana mai display wata drama. Kan Alhaji Salisu 'yan jaridan suka yi, inda ɗaya yake tambayar sa, "Ranka shi daɗe, shin da gaske ne maganar wannan baiwa Allah? Sannan ina shi cek ɗin da ka rubuta mata na miliyan 1 da motar kuma da ka bata?" Washe haƙoransa yayi wanda daga gani bai kai zuci ba. Ya kalli ɗaya daga cikin yaransa ya ce ya je ya ɗauko masa cek ɗin da ya maida hankalinsa kan ɗan jaridan, kana ya ce, "Ai wannan ba wani abu bane ba, dama ai sai da taimakon na ƙasa ake tashi. Na ba ta kyautar naira miliyan 1 da mota BMW da na zo da ita, sai kuma tsaro da zan ba su saboda gudun faruwar abu makamancin haka." Tana nan tsugunne ya kamo hannunta ya ɗaga ta sama, inda ya miƙa mata cek ɗin. Wani irin makirin murmushi ta yi a lokacin da ta karɓi cek ɗin, kana ta riƙe da hannu biyu ta matsa dab da shi ta ce, "A yi musu hoto. So nake duniya ta ga alherinsa. Ina son samu ne ma a duk news ɗin da za mu fito wannan ya zama cover, dan ba zan manta wannan bawan Allah ba, kuma shi ma na san ba zai manta ni ba." Bayan an gama musu hoto ne ta kuma cewa, "Ranka shi daɗe, ka aika wani ya kai su su ga motar, ita ma a sa ta a labarai." Babu musu ya ce to. Bayan tafiyan su ne ya juya buguzum ya yi cikin kamfani yana mai jin wani irin fushi. Karkaɗa hannayenta guda biyu ta yi tare da wani irin murmushi, kana ta mara masa baya. Tana shiga ofis ɗinsa ita ma ta taka. Watsi ya yi takardun da ke kan tebul yana juyowa a fusace zai shaƙe ta. Zille masa ta yi tana mai faɗin, "No Alhaji, shaƙe ni shine zai zama kuskure na ƙarshe da zaka yi a rayuwarka. Domin yadda na ɗaukaka a cikin ƙiftawar ido zan mayar da ƙaddararka cike da cakwakiya da kai da kanka zaka kasa fahimta." Wayar 'yan ta'addan da ta tsinta gida ta ciro a jakarta ta kunna masa dukkan recording ɗin da ya yi gabanin wayansu, wanda ta fi tunanin saboda blackmailing ya yi haka. Kunna masa ta yayin da zufa gaba ɗaya take to masa. A jawai ta yi ta zagaya ta ɗauko remote ɗin AC ɗinsa ta ƙara gudunta tana mai faɗin, "Hala sanyin ya maka kaɗan ne." Kafin ta juyo ta ɗauki wayar yana mai goge recording ɗin. Kafin ta juyo ya ɗauki wayar yana mai goge recording ɗin. Folding hannayenta ta yi tana kallon sa har ya buga wayar da bango. Wata irin dariya mai kufurar da wanda ake wa ta sa ta ce, "Amma dai babana, you don't think I'm this fool. Kana tunanin ni wawiya ce? Da a ce ni wawiya ce ban damu da kai haka ba. Bari ka ji wani abu. I have five copies each. So idan ka goge wannan, it doesn't matter. Abu ɗaya nake son ka sani, wanda shine ka bi a hankali. Sannan wallahi ko ƙwarza ne ya faru ga wani a cikinmu za ka yaba ma aya zaƙinka. And yes, thugs ɗinka suna hannu. Ban damu da su kama sunanka ko kar su kama ba. All I know is that sai sun samu hukunci daidai da laifinsu." Hannayenta biyu ta haɗe masa ta ce, "Na barka lafiya, Daddy." Har ta kai ƙofa ta juyo tana mai kallon sa ta ce, "Yauwa Dad, thanks for the car. Sai dai baka bani key ɗin ba. Sannan kar ka damu, na iya mota, ba sai ka haɗa ni da direba ba. Shawara ta kuma ta ƙarshe gare ka shine be wise. And yes, idan ka koma gida a ce ina gaida Mommy Bilkis da sisters." Hannu ya sa aljihunsa ya ciro key ɗin ya jefo mata, a yayin da ta sa hannu ta caɓe tana mai kashe masa ido. Tana ƙoƙarin fita ne aka murɗo ƙofar, inda wata figilalliyar yarinya ta shigo tana mai kiran Daddy cike da shagwaɓa. Idanunta ne suka sauka akan na Abla wadda ta bata hanya ta shigo. Kamo hannunta yarinyar ta yi ta ce, "Thank God I met you here. Daddy, I asked ka bani 500K kacal yau, amma ka ce min baka da kuɗi tukunna. Sannan ka sani I have a thing for that BMW, amma ka ba ma wannan almajirar har da 1 million.
Gashi can all over media maganan kawai ake. Daddy, you might sound like some hero to the world, amma ni ba zan yarda ba. Kawai ta dawo da motan, ai babu mai gani. Ƙara kallon hannun da ta sa ta riƙe ta na Abla ta yi kafin ta saka ɗaya hannunta ta yakice ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ke daddy's little brat, in ba gurin wasan babies ne irin ki ba. A na tabbata ba za ki iya ɗauka ta ba, so ki kiyaye ni, ki wuce ki tafi gida kafin na ɓata miki wannan abin da kike kira fuska. And just know that Abla a nan ba gurin wasan yaro ba ce. Ni na yi gaba, sai dai godiya. Idan kuma baki gamsu ba, ubanki ya baki ƙarin bayani." Yarinyar za ta yi wata magana Alhaji Salisu ya dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Zizi, ya isa." Kwaɓa baki Zizi, babbar ɗiyar Alhaji Salisu, ta yi, idanunta na cikowa da ƙwalla. Juyawa Abla ta yi ta bar ofis ɗin tana mai jin sanyi a ranta domin nasarar da ta samu akan Alhaji Salis. "Game on," ta furta a hankali. Tana fita bakin kamfani ɗin za ta fita kenan ta yi gwar da mutum wanda har sai da ya sa jakarta ta faɗi. Tsugunawa ta yi domin ɗaukan jakar, inda shi ma mutumin ya tsuguna domin ɗauko mata. Hannunta ta ɗauke yayin da ya ɗora hannunsa kan jakar. A tare suka ɗago yana mai faɗin, "Sorry." Magidanci ne don aƙalla zai yi sa'an Alhaji Salis. Murmushi ta yi ta sa hannu ta karɓi jakar tana mai faɗin, "Na gode," fuskanta ɗauke da murmushi musamman da ta ga mutumin kamili. Har ta juya za ta tafi tsinci muryarsa yana mai faɗin, "Jima na baiwar Allah." Juyowa ta yi da mutuncinta tana mai sake ɗora murmushi a fuskarta, kana ta ce, "Allah ya sa lafiya, baba." Hannu ya sa aljihunsa ya ciro office card ɗinsa ya miƙa mata ya ce, "Ki min flashing idan kin je gida don Allah." Dan shiru ta yi tana mai kallon katin kafin kuma ta ce, "To." Ta sa hannu ta karɓa da zuciyarta ɗaya. Shi ma mutumin murmushi ya yi wanda bata fahimci komai cikinsa ba, ya wuce ta wuce abinta. Bayan shigan wannan dattijan, kai tsaye ofis ɗin Alhaji Salisu ya shiga, inda ya tarar da Zizi still tana ma mahaifinta mita da shagwaɓa. Tana ganin sa kuma ta koma gare su tana mai faɗin, "Oyoyo daddy na. Daughter na ta kaina, yau kuma Allah ya sa daddy bai hana ki zuwa Paris ba, hana ki zuwa Paris sai ba." Da saurinta ta je gare su tana mai kamo hannunsa ta zaunar ta ce, "Yauwa daddy, kai kaɗai za ka iya min da daddy. Ka hau social media yau. Ka hau social media yau aiko." Kaɗa mata kai yayi ya ce, "A'a daughter na, ban hau ba saboda kisan siyasar nan ta sa ni gaba. Daddyn ki yana son yayi senator, so daga campaign na dawo." Wayar ta ciro ta ce, "To bari ka gani." Kunna masa bidiyo ɗin abin da ya faru earlier ta wanda yana ɗora idanunsa kan na Abla ya gane ta. Miƙa ma Zizi wayan yayi ya ce, "Kwantar da hankalinki Zizi na, yanzu zan tura miki 1 mil ke ma, sannan na miki alƙawari zan siya miki BMW wacce ta fi ta tsada. Ko ya kika ce?" Da murnarta ta riƙe hannunsa ta yi masa kiss tana mai faɗin, "I love you best daddy." A haka na ya lallaɓa ta ta tafi. Kallonsa Alhaji Salisu sai ya ce, "Amini na, kaga abin da ya faru yau ba? Wata shegiyar yarinya ce da ban san hawa ba ban san sauka ba ta zo da 'yan jarida ta sa ni kyautar dole. Kaga matsiyatan nan, mutum ya tsorace su." Mamaki Aminu nasa ya ce, "Kuma baka santa ba?" "Ina fa, ni ban taɓa ganin ta ba, amma dai abin zai ƙara wa kasuwanci albarka. Kawai asarar da na yi ce don ka san ni da son kuɗi na." A tare suka saka dariya kafin Aminu nasu ya ce, "Ni kuwa na haɗu da yarinyar tana ƙoƙarin fita, kuma na ganta marau-marau wanda ya sa kwaɗayi na ya motsa. Ta yi min, amma tunda na gano lagwanta kuɗi ba za ta yi wahalar harka ba." Dan shiru Alhaji Salisu sai kana yake ce da wata dariya yana mai faɗin, "Kai faɗan iska ne na gurina, ba za ka taɓa canzawa ba. Ba za dai mu taɓa canzawa ba," ya ƙare yana mai ware hannayensa. Wata dariya suka saka kecewa da ita kafin suka hau labarinsu na siyasa. Abla na isa gida kai tsaye ta buɗe gate ta faka motar da ta zo da shi. All thanks to Stephen da ya koya mata mota. Babu mutane gidan domin dama ranar uku ne aka taru wanda ta alakanta shi da kwaɗayin maƙotansu. Da mamaki Hajiya Maimuna ke kallon motar da Abla ta shigo da ita, haka zalika 'yar gwar. Cilla ma Hajiya ki ɗin ta yi ta ce, "Na ga motar ki ta tsufa, ga wata." Ci ta yi bata tsaya jin me za ta ce ba. Biyo ta yi tana mai faɗin, "Abla, ina kika samo mota worth millions?" Juyowa Abla ta yi ta kalli ta ce, "Mama, last da na tuna kina so na yi karuwanci ne. You don't have to care about me, so don Allah kar ki bani fake concern." Check ɗin ta miƙa mata ta ce, "Idan kin cira ki tura min 200K account ɗina domin ina son na yi registration na school." Buɗe baki Hajiya Maimuna ta yi tana kallon check ɗin ta ce, "Miliyan 1 fa, ina kika samu kuɗi da mota, Abla?" Murmushin gefen baki ta yi ta ce, "Ki kalla media tukunna, sannan gobe ki jira labaran safe na early morning, za ki san inda na samu kuɗi. Na yi wani aikin alheri ne. Sannan be expecting more money 'cause shi dai shi kike so fiye da komai." Tana kai aya ta shiga ɗakin ta bar Hajiya Maimuna baki buɗe. "Hajiya, kalli nan, Abla dai wani mai kuɗi ta je ta damfara."
Da sauri Hajiya ta karɓi wayar tana cewa, "Mu gani." Da mamaki take kallon bidiyo ɗin kafin take ce da dariya ta ce, "Allah na gode maka, ban taɓa tunanin yadda na haifa za ta sa ni farin ciki ba kamar na yau. Kai Allah abun godiya." Juyawa ta yi tana rawa ta shiga ɗakin ta yayin da ta bar Egwal da mamaki don bata san asalin labarin ba, amma tana son ta sani kuma babu mai bata. Kai tsaye wanka aka ta shiga ta yi tana mai tunanin me za ta yi don ba ta da niyyar shiga makaranta. Wayarta ta ɗauko tana mai duba IG page da ta ci karo da hoton wannan bawan Allah na ɗazu a Explore. Shiga ta yi don ganin handle ɗinsa, ɗan siyasa ne da ke neman kujerar senator. Katin da ya bata ta ciro tana mai tunanin kiransa, musamman da ta ga hotonsa tare da Alhaji Salis, wanda dama hakan ke bata zargin shi ma ɗin mutumin banza ne kuma ya kamata shari'ar Abla Adnan ta bi ta kansa. Nomban ta sa a wayanta ta kira, ringing uku yayi kana ya ɗauka. Sallama ta yi masa inda ya amsa ta yana mai saita kansa daga masifar da ya yi niyyar yi da fari. Cikin kwantar da murya ta ce, "Sunana Abla Adnan wadda ka bawa office card ɗinka ɗazu. So curiosity ya sa ni kira don jin me yasa ka bani office card ɗinka ka ce na kira ka. Allah ya sa lafiya." Ɗib ya kashe wayan ya kira. Yana ɗagawa ya ce, "Kalli Abla, ni dai ba ƙaramin mutum bane, sannan kuma na san kin san harkar nan, na ganki ina buƙata, sannan zan baki 1.5 muddin kika bani haɗin kai." Wani murmushi ta yi kamar yana ganin ta kafin ta ce, "Ka tura min hotel address da time ɗin da kake so mu haɗu." Yana mai dashe baki ya ce, "To, za mu haɗu a farmhouse ɗina ne." Ɗan shiru ta kana ta ce, "Ba deal, ba deal kenan, domin ni bana zuwa farmhouses, in ba hotel ba ba harka." "Na ji, na yarda, kika ce haka za yadda kika ce haka za a yi, gimbiyar mata." Kashe wayan ta yi ta riga sa tura account number ɗinta, wanda within some minutes ya yi wiring ɗinta 1.5 million da address ɗin hotel ɗin da za su haɗu, yana mai jinjina sauƙinta. Murmushi ta yi ta ce, "Aikin lada a rana ɗaya, Honorable Hadi Lado, naka agogon ya fara bugawa." Ranar baki ɗaya gida ta wuni, duk da kuwa da ta tsani wurin gida. Tana zaune compound ɗin gidan da yamma likis Egwal ta shigo tana wani irin taku kamar hawainiya. "Egwal, jimana." Juyawa Egwal ta yi tana mai neman wanda Abla take kira kafin ta ce, "Ni? Akwai wata Egwal mai haskawa bayan ke a gidan nan ne?" Wata dariya Egwal ta sa yayin da take jin kanta yana wani ƙara haɓaka. Takowa ta yi ta zo gare ta ta ce, "Ga na Hajjaju Abla, mai kuɗin gidan Hajiya Maimu, me kike so na miki ne?" Matsawa Abla ta yi akan ƙaramin bencin da take zaune ta ce, "Zo ki zauna." Zama ta yi tana mai ɗan haɗa rai ta ce, "Ni kam ban san me yasa Abla kike son ware ni ba. Dan kuɗi kika samu amma kika yi kamar baki san da ni ba a yayin da kika damƙa wa Hajiya duka." Dafa ta Abla ta yi ta ce, "Kwantar da hankalinki yar uwa, turo account number ɗinki, zan tura miki 50,000 ki siya kayan kwalliya." Washe baki yar gwal ta yi ta ce, "Na gode Abla ta, me kike so yanzu a miki?" Matsowa kusa da ita Abla ta yi ta ce, "Yauwa yar gwal, akwai wani saurayin ki mai taxi ɗin nan, so nake na haye sa yana fita da ni idan zan fita dare haka." Da mamaki Egwal ta kalli ta kafin ta kwashe da dariya ta ce, "Kai dama, wai yaya za a yi diyar Hajiya ta ce ba za ta yi sana'ar Hajiya ba? Wallahi Abla, ki saki jiki ki ci arziki, ai arziki a bariki yake, musamman ke da kika shiga da kafar dama. Wallahi kar ki yi wasa da damar ki, domin a harkar nan akwai ci." Dan sosa gefen kunne Abla ta yi ta ce, "Yar gwal, ba karuwanci nake ba, amma na san babu yadda zan faɗa miki ki yarda. Ni da yanzu ki kira min mai motar, ina son fita da daddare." Wata irin shewa yar gwal ta sa ta ce, "A haye ras, kar ki damu Abla, Habu mutumin kirki ne ga riƙe sirri, bari na kira sa." To masu sauraro, a nan za mu kwana, sai kuma Allah ya sake haɗa mu tare da ku. Ku kasance tare da ni Cuci a cikin wannan littafin na Abla Adnan domin ci gaba da samun sa da zafi zafin sa. Mu kwana lafiya.